Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Jarumi Ɗan Baiwa na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Jarumi Ɗan Baiwa, littafi na ɗaya. Yaro ne da bai fi shekara 9 ba, ya ratso ta tsakiyar kasuwa a guje yana ihu yana waigen bayansa. Kai daga nansa ka san gudun ceton rai yake yi, amma ko da mutane suka ga wanda yake biyo bayansa, sai aka rasa wanda zai cece shi. Wanda ya biyo yaron wani narkeken ƙato ne mai ƙirar mutanen farko, riƙe da wata zabgegiyar takobi tsirara. Babu komai a jikin wannan ƙaton illa bujen wando gami da takalmin fata farɗe a ƙafarsa. A kan shi kuma akwai ƙaramin zagayayyen rawani, a goshinsa kuma an masa bule da zabibi. Kana ganin wannan ƙaton ka san Ba'indiye ne. Badakaran na gidan sarki. Haka ya riƙa baje hajojin mutane, yana bangaje jama'a, yana kuma tattake musu dukiya, yana bi ta kansu. Amma sabida tsoron masarautar da ake yi, an rasa wanda zai yi wa ƙaton magana. Haka suka ci gaba da zagaye kasuwa shi da yaron. Yaron ya ƙi kamuwa, haka kuma ƙaton bai daina bin sa ba. Su kurɗa nan, su kurɗa can, su fita su shiga wancan saƙon. Haka suka yi ta yawo a cikin kasuwar, suna yi wa jama'a ɓarnar dukiyar da suka kasa. Shi dai wannan yaron da wannan ƙaton yake bi, ba wani abu ya aikata ba face satar gurasa a gidan sarkin ƙasar ta Hindu. Saboda yunwa da take ta damunsa bai samu abin da zai ci ba. Yana cikin bara ne ya ga ana rabawa bayin gidan sarkin gurasa a hannu. Su kuma sun kafa wani dogon layi suna bi ɗaya bayan ɗaya ana ba su. Da wannan damar ya bi ya faki idanun masu rabawa ya kunna kai cikin gidan. Ya faki idanun mai raba gurasar ya suri guda ɗaya. Ashe sarki yana zaune a gefe guda yana kallon shigarsa da lokacin da ya ɗauki gurasar da ake rabawa bayi, kuma a ƙirƙe take, ta bayi 300 ce daidai, babu daɗi babu ƙari. Kuma an kawo ne domin a ciyar da bayin da suka yini suna aiki a gonar sarki. Kuma an ba su da zummar suna gama cin gurasar ɗaiɗai da aka ba su a mai da su gonar sarki su ci gaba da aiki. Ai kuwa ko da sarki Mazuwan ya ga wannan yaron ya suri gurasa ɗaya ya zura da gudu zuwa wajen gidan sarautar. Sai daka wa wannan ƙaton tsawa ya ce masa, "Maza ku bi wannan yaron, ku saro min kansa kuma ku daddatso sassan jikinsa a kawo min, zan ciyar da kadojina." Kafin sarki Mazuwan ya gama rufe bakinsa, tuni wannan ƙaton ya zara takwabinsa suka kasa tsere da wannan yaron. Haka suka ci gaba da gudu, yaron yana gudun ceton ransa a cikin kasuwar. Da zarar ya tsagaita ya waigo sai ya ga ƙaton ya kusa cin masa, sai ya kuma azama wajen gudu. Baya iya ganin gabansa, duk abin da yake gabansa fatali yake da shi ya ƙara gaba. Ana cikin haka sai yaron ya tuntuɓe da wani kututturen gunki ya faɗi ƙasa. Kafin ya miƙe tsaye ya ci gaba da gudu, tuni ƙaton ya cin masa. Ya zo kansa ya raba ƙafafunsa biyu, ya kalli yaron cikin tsantsar rashin imani, ya tofa masa yawu a fuska. Sannan ya ɗaga takobinsa sama zai datse masa kai. Kwatsam babu zato babu tsammani sai narkeken ƙaton ya ji an daki ƙirjinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya tsalle can sama ya faɗo ƙasa a kan wata rumfar kara a cikin kasuwar. Rumfar ta ruguje ya baje a kanta. A fusace narkeken ƙaton ya miƙe tsaye zumbur, ko da waiga don ganin wanda ya masa wannan dukan. Sai mamaki ya turnuƙe shi ya kuma sake fusata shi ainun. Ba kowa ya gani ba face wata yarinya 'yar ƙabilar Indiyan daji. Tana tsaye, ta rataya wata kwari da bakanta a bayanta kuma ta dunƙule hannayenta alamar a shirye take ta fafata da ƙaton, duk da cewar shekarun yarinyar ba su haura 8 ba. Gaba ɗaya mutanen da suke cikin kasuwar sai wannan al'amarin ya ɗaure musu kai, suka cika da mamaki kuma suka taru waje ɗaya suna kallon ikon Allah.
Shi kuma narkeken ƙaton ya taso mata da dukkanin ƙarfinsa, ya kawo mata sara a kan kafaɗarta da zummar ya tsarga ta gida biyu, amma sai ta goce wa saran. Cikin baƙin zafin nama takwabin tasa ta sari iska. Kafin ya kuma dawowa ya kawo mata wani saran, tuni ta yi tsalle sama ta dawo ta dake shi da gwiwar hannunta ta baya. Take ƙashin ƙafarsa ya karye, ya kurma wani ihu ya durƙushe a ƙasa. Ai kuwa sai gaba ɗaya jama'ar da suke wajen suka bushe da dariya. Ko da ganin wannan narkeken ƙaton ya ga ana masa dariya, kuma ga shi wannan ƙaramar yarinya ta karya shi. Sai wuf ya ɗauko wani ƙaho daga cikin aljihun bujen wandonsa ya soma busawa da ƙarfi. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wasu dakarun kimanin irinsa su 40 sun shigo cikin kasuwar da gudu, suna riƙe da goruna da takubba a hannunsu. Nan suka hau dukan jama'a suna tattake dukiyoyinsu. Ko daga haka sai wannan yarinyar Indiyan daji ta yi wuf ta kama hannun wannan yaron ɓarawon gurasa ta ja shi da gudu suka nausa zuwa cikin daji. Shi kuma ya ci gaba da binta ba tare da ya san inda za su ba. Haka suka ci gaba da gudu a cikin dokar daji. Yaron ya bi ya gaji, kawai yana gudu ne, baya sanin wajen da yake saka ƙafarsa. Ita kuwa yarinyar Indiyan dajin sai tsalle-tsalle take ta yi daga nan zuwa can, kana gani ka san ta san sirrin daji. Haka ya haƙura ya daure ya ci gaba da binta duk da ya galabaita ya sha wahala ya fita hayyacinsa. Shi dai wannan yaron ɓarawon gurasa sunansa Salhim, ya kasance maraya tun yana jariri. Aka kashe iyayensa a wata rana da Sarki Mazwan ya tura dakaru karɓar haraji a hannunsu. Ko da dakaru suka zo suka iske iyayen Salhim ba su da kuɗin da za su iya biyan haraji, sai suka rufe su da duka har suka sumar da su. A lokacin Salhim yana ta tsala kuka irin na jarirai. An ajiye shi a kan harawar doki, amma saboda rashin imani na dakarun ko kallonsu ba su yi ba. Don haka ma sai suka ci gaba da dukan iyayen Salhim. Suka shiga cikin gidan suka kwashe duk abin da yake cikin gidan, suka kuma cinna wa gidan wuta suka yi tafiyarsu. Kafin iyayen Salhim su farfaɗo daga suman da suka yi, tuni wuta ta kama ko'ina a cikin gidan, babu ta wajen da za su iya bi su fita har su tsira. Haka suka yi ta daurora a cikin wajen har hayaƙin wutar ya kuma bugar da su suka faɗi a wajen. Wuta ta kama su ta babbake su suka cinye. Shi kuma Salhim wani ikon Allah da yake ciyawar ɗanya ce kuma a jiƙe take da ruwa, sai ta ƙi kamawa da wuta. Bayan komai ya lafa shi ma ya ci gaba da tsala kuka abinsa. A waje mutane sun taru jingim suna ji suna gani, haka gidan ya cinye ƙurmus ya zama toka, amma ba a samu wanda ya je don kai musu ɗauki ba. Domin kowa yana gudun kada ya goga wa kansa kashin kaji shi ma ya gamu da fushin sarki. Shi kuma jariri Salhim tun yana kuka da ƙarfi muryarsa har shi ma ta soma dasashewa, amma an rasa wani mai tausayin da zai shiga cikin ƙonannen gidan ya ɗauko shi har sai da dare ya soma. Kowa ya watse, sannan wata tsohuwar almajira ta yi ta maza ta faɗa cikin gidan ta ɗauko jariri Salhim ta bi duhun dare ta gudu da shi. Daga wannan rana almajirar ta ci gaba da rainonsa tana ba shi madarar shanu tunda ita ta tsufa ba za ta iya shayar da shi ba. Wata rana haka za ta yini tana bara kafin ta samu ɗan abin da za ta saya wa jariri Salhim madarar shanu da za ta ba shi. Don haka ya sha yini da yunwa. Tun yana jariri haka zai ta tsotsar hannu. Idan yana jin yunwa yana jikinta suna zagaye kasuwar suna yin bara. Wani wajen a ba su haƙuri, wani wajen kuma zagi da baƙar magana saboda yanda su ma jama'ar Hindu talauci ya yi musu ƙututu. Ya saba yini da yunwa amma bai taɓa galabaita ba. Rayuwar wannan yaron tana baiwa wannan tsohuwar almajirar mamaki yadda yaron yake da juriya da jarumtaka tun yana ƙaramin yaro. Hakan ya sa take iyakacin ƙoƙarinta don ganin ta sami abin da za ta ciyar da shi. Wannan mulkin zaluncin da tauye haƙƙi da ake yi a ƙasar Hindu yana damun kowa. Idan ka yi magana kuma a saka dakaru su yi maka ƙawanya har sai sun kawo ƙarshen rayuwarka. Don haka jama'a suna cikin baƙin talauci da rashin tabbas na rayuwa.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube. Mun gode.